Wasu daga cikin al'umman jihar Kaduna na ci gaba da kokawa batun rusau gidaje da take yi, sai gashi al'umman da ke zaune a garin Ɗanmani na layin Farwaya GRA a garin Kaduna, wanda ba sun koka da cewan fa hukumar KASUPDA ta kawo musu takarda na tashi a gidajensu, wanda ya sa hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske. To ko da isa mu fa wannan unguwan ne fa kuwa mun ga wa'annan gidajen, amma fa mun zanta ga wa'annan al'umman da suke zaune a wannan guri, ga ma inda suka mana jawabai da kuma kira da suka yi da ita gwamnati.
Sunana Sansa'ad. Korafinmu ga gwamnati shine abin da yake faruwa, muna zaune da ranar Allah aka zo mana da takarda aka raba akan mun yi gini a bisa filin gwamnati, wanda mu ba mu san wannan ba. Kuma a matsayinmu na wanda muke zaune a unguwan nan, mun bi ka'idoji wanda ya kamata na siyan filayen nan da muka yi muka fara gini, domin kowace ka'ida wanda ya kamata mu bi mun cika ta. Lokacin da ba mu fara gini ba, sai da muka nemi izini daga ofishin KASUPDA, domin ni nan ba zan manta ba, na fara gini ban nemi ka'ida ba. Gini na yayi nisa, aka zo aka rusa mun, suka zo suka sa stop, suka tsayar min da gini na akan cewa ban bi ka'ida ba. Sai da na je ofis na biya kuɗaɗe na wanda ya kamata na biya, aka bani dama na ci gaba da aiki, na zo na ci gaba. Sannan kuma yanzu suka zo suka ce mana ai filin nan ba filinmu ba ne, fili ne nan na gwamnati, wanda mu ba mu san da haka. To shine muke roƙon gwamnati dai dan Allah a shiga lamarin nan, a dube mu, a yi mana adalci. Gaskiya ba mu san yanayin da za mu shiga ba, domin wannan yanayi ne wanda in ka ji abin da ba daɗi. Ana wannan yanayi na rashin tsaro, yanayi na insecurity, kuma a zo a ƙara firgita mutane a wannan yanayi. Gaskiya ana kira ga gwamnati don Allah ta duba lamarin nan, a dube mu, a yi mana adalci, a shiga al'amuran nan in akwai yadda za a yi, domin kowa dai ya kasance ya mallaki muhallinsa.
Sunana Thalis Muhammad daga hayin Dan Mani, Rigasa, Kaduna. Shekaran jiya muna zaune haka kwatsam sai ga 'yan KASUPDA sun zo suna manna mana notice akan mun an yi gini wai akan filin gwamnati. Da muka je muka samu manyanmu da tsofaffi, muka ce musu wannan ba bayanin haka ne, suka ce ba haka ba ne. Wannan je gaskiyan ba haka ba ne. Gwamnati ta zo, mun siya gidaje, akwai waɗanda muka siya filayen a hannunsu, sun ba mu takardu, sun ba mu komi da komi, jinin takardu, kuma gwamnati ta zo ta ce ba haka ba ne. Gaskiya mu idan yanzu aka zo aka rusa mana gidaje, ba mu san abin, ba mu san halin da za mu shiga ba. Muna zuwa kasuwa, an zo an rusa mana kasuwa, yanzu ba inda muke zuwa. Gidajen ma da muka dogara da su an zo za a rusa su. Don haka muna roƙon gwamnati don Allah ta taimaka, ta taimaka, ta dube mu da idon basira, ta taimaka don girman Allah, kada ta yi abin da za ta yi, ta taimaka. In ma wani kuskure aka yi, tunda ta riga ta fi ƙarfin abin, ta yi haƙuri ta yafe mana, ta taimaka kada ta rusa mana gidaje, ta bar mana gidajenmu. Gidaje guda 686 wanda aka mammanna ma notice waɗanda za a rusa, gidaje 686.
Sunana Hannatu Muhammad. Abin da ya faru da ni, an rushe ma mazajen mu shaguna a suna sana'a su, gurin da suke dan samu suna cin abinci. Kuma gashi yanzu an zo gidajen da muke samu muna tsugune, yanzu an zo an ce wai za a rushe. Dan Allah dan Annabi gwamnati ta taimaka ta ga kukan mu, ta taimaka ta tausaya mana, ta mana adalci, ta taimaka ta tausaya, ta haƙuri kar ta rushe.
Na Aisha Muhammad Hassan. Muna cikin tashin hankali, muna cikin masifa, ga mu da 'ya'ya. Gwamnati ta taimaka mana wannan rusau. Mun sai wuri shekara da shekaru muna zo na ga mu da 'ya'ya, a tausaya a taimaka mana, gwamnati ta duba wannan abin, a tausaya mana, a duba mana ko daraja wa'annan yaran. Mun sai wurin nan, mun biya, an ba mu takardu. Dan girman Allah a taimaka mana, za mu shiga wani halin mu da 'ya'yanmu. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana.
Shi ma fa sarkin Ɗanmani da kuma sarkin Dillalai su ma sun mana jawaban abin da suka sani dangane da wannan takarda da aka kawo wa al'ummansu.
Sunana Alhaji Abba Abdullahi, dagacin garin Ɗanmani.
To ita wannan hukumar KASUPDA ta ba wa wasu daga cikin al'ummanka takardan tashi a gidajensu, kuma tana bayyana cewa wannan fili ma na gwamnati ne.
Eh to, ai na san da labari, domin ba za a ce an yi abu a yankinka ba ka da labari ba, ai zai yi wuya. Da an gaya mini cewar gaskiya KASUPDA ta je ta mammanna wasu takardu. Kamata ya su je su samu KASUPDA su zauna da su. Wannan duk ya san fulotin shi suna jayayya da wani wanda aka bai ofa, a nemo shi ya zauna a yi musu sulhu, inda ya gina a wuce wurin.
Ni sunana Muhammad Haruna Ibrahim, amma kuma an fi sanya da Mai Kuɗi Shahada. Na farko dai ni ne sarkin dalalan hanyar Ɗan Galadima da ke daga Kaduna. Yasa wannan sako na samu labarin shi, kuma na ji da kaina, na zo na gani. Kuma lallai hakika ina da tarihin wannan guri kusan kashi 75 cikin 100. Lallai hakika wannan guri gwamnati ta mallaka shi tabbas. Gwamnatin baya, ba manta ba, ga lokacin Makarfi ne ya anshi wannan guri a hannun masu gonaki, kuma ya yi kusan kashi 75 cikin 100 an biya mutanen nan compensation, sun ci gaba da noma wannan guri. To sannan yawancinsu masu gonakin nan yawanci sun mutu. To su kuma 'ya'yansu ne suka taso suka tadda iyayen suna noma wannan gurin, su ma kuma suna gano gidaje suna matsowa, suna matsowa, har cikinsu wa'ansu suka ebi wannan guri suka ba wa dillalai wa'anda ba su sani ba suka saida. Wa'ansunsu ne suka ebi wannan guri suka ba wa dillalai wa'anda ba su san wancan labari na baka ba, suka saida wannan guri. Kaji abin da ya faru. In sun tabbatar sun mallaki wannan guri amma ba da hanyar ta dace ba, in dai ba su da ofa, to ai mai sauƙi ne wannan, tunda sun sun gini. Na tabbatar wannan gwamnati ta mu ce, kuma gwamnati mai adala ce, mai adalci ce, tunda har yanzu muna nan muna taimaka fatan alheri da kyakkyawan zato. Kuma to za a iya kira, za su iya haɗuwa su gina kwamiti mai ƙarfi, a je a samu wanda abin ya shafa domin a taimake su su biya a ba musu gurinsu.
Sai dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun isa nan ofis ɗin hukumar KASUPDA da ke nan UB Daro a garin Kaduna. Mun samu mai magana da yawun hukumar, ya bayyana mana dalilansu na kai musu wa'annan takarda da suka yi.
Sunana Nuhu Garba Dan Aya Maka. Kamar yadda bayani ya gabata kuma yadda ka faɗa haka ne, wannan hukuma ta ba su wannan takarda ta kwana adadin kwana 21 da kowa ya sami inda ya koma. Matsalan gurin nan guri ne na gwamnati wanda ta tsara, waɗanda ta ma ta tsara shi tun shekara ta 2005, waɗanda ma an riga an ba wasu takardan gurin mallakansu ne. Wannan hukuma tana ƙoƙari ne ta ga ta magance ko kuma ta daidaita wannan matsala wanda mutane suka yi gini a filayen wasu wanda gwamnati ta ba. Mun riga mun ce duk wanda yake da takardan izinin gini daga wannan hukuma ya kawo, kuma ba za a taɓa gidan shi ba inda har wannan hukuma ta ba shi izini gina wannan guri. Mun kuma umarce su da duk wanda yake da takardar mallakan fili duk ya kawo a wannan hukuma ya zo.
To mu dai a nan sai mu ce koken da al'umma suke da ita wannan gwamnatin da kuma wannan hukuma ta KASUPDA, za a samu fahimtar juna a tsakaninsu. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITB, gari ya waye.
Gari ya.